Gari ya waye.
Lale jaɓɓama masu kallo, muna cikin farin ciki mara misaltuwa da sake kasancewa da ku a teburinmu na Gari Ya Waye, inda a littafin shirye-shiryen namu na yau muke tafa da shirin nan na harshe. Baya da haka akwai shirin zangon baki, sannan kuma za mu kasance a muna ƙwarya tare da Fatima Rabi'u Gwadabe. Ku biyo mu don gabatar muku da wa'annan shirye-shiryen ɗaya bayan ɗaya da ni da abokin aiki na M Sa'id Kano. Ya kaji sunan naka yau?
Maryama, yadda kika kira sunan nan, kin kira shi yadda yake, baki canza mai ma'ana ba, kuma kin yi ƙoƙari sosai.
Har da wani na yi ƙoƙari sosai.
Abubuwa da yawa suna faruwa kullum, musamman idan ya kasance rana irin ta yau.
Ƙwarai.
Akan yi duba akan abubuwan da suka shafi irin ishu na al'ada.
Al'ada tabbas.
Da kuma abin da bakin masu iya shigo mana da shi. Maryama, abubuwan al'ada fa suna da yawa.
Sosai ma.
Amma dai yana da kyau mu ɗan yi duba a yanayin sutura da ake sakawa, kuma suturan nan kama daga yara, manya, dattawa
da yanayin kowa da yanayin shigarsa.
Na'am.
Tabbas.
Sai mu kalli waɗanda suke yin shiga a baya da waɗanda suke yi a yanzu. Kin ga ɗan mayafin da kika ɗan yafa haka? Da babu shi.
Shigar da ta yanzu akwai kamanceceniya.
Da babu shi. Da idan an ɗinka maya atamfa turmi ɗaya ne ko turmi biyu, sai ki ga an ɗauko An yi zani biyu, za ki ga an rufe jiki da shi.
Za a yi zani biyu.
Kuma za ki ga still an yi kyau. Don yanzu za ki ga wasu 'yan zamanin suna kwaikwayon irin wannan.
Yawwa, abin da zan ce kenan.
Kuma za ki ga abin yana
irin wannan shigar tana ƙara dawowa, kamar in ka duba wannan zani biyun, sannan in ka duba irin kallabin nan da ake ɗaurawa na da. Za ka ga Yawwa, yanzu 'yan mata suna ƙoƙari, shi ma za ka ga silky one ɗin nan ana ɗaura shi, duk da an canja mishi suna yanzu, sunan 'yan gayu ake kiran shi vintage scarf, amma dai duk kusan shi ne za ka ga ana ɗaurawa haka.
Okay, ɗankwali kenan.
Banda dai in aka cire shiga irin taku ta maza, da za ka ga ana yin tazarce, riga za ta kai har ƙasa ɗin nan, za ta kai har ƙasa, amma yanzu an koma irin su jumper da sauransu.
Doguwar riga ba?
Kaga shi ma akwai bambanci.
Irin su Abuja style da sauran kayayyaki da ake.
Yawwa, akwai bambanci wajen irin wannan shigar.
Maryam, da kika faɗi wannan mayafi ɗan kwali da ake sakawa, za ki ga a da yanayin da ake ɗaura ɗan kwalin ma daban, yanzu kuma ake kawai an saka shi a haka sai a nannaɗo shi, an tattaro shi, an tattaro shi.
Na 'yan gayu.
So abin yana ƙayatarwa sosai, amma abin da ya kamata mu ja hankalin al'umma a kai, duba da yanayi maybe daga yau Alhamis zuwa sauran ranaku har zuwa Sunday, yanayi za a shiga na bukukuwa. Mutane da dama sukan bayyana tsiraicin su da sunan biki. Za ki ga mace tunda kike ganin ta kullum da mayafi ko da hijabi, amma da an ce ana bikin ƙawa ko biki a gidanku, Sai a yada.
Sai a yada mayafi. Sai yanda Allah ya yi.
Fatima Gwadabe tana gefe tana dariya.
Tana dariya.
Na san ita ma za ta maybe wasu bukukuwa da ta halarta daga makamancin.
A'a, ai bayani zaki mana kawai. Muna sauraron ki. Da fatan dai kin ji abubuwan da muka fara tattaunawa.
Abin da ya sa na yi dariya da kuma yadda ka ɗauko bayanin, wasu sai su ga kamar an ba su wai kamar license ne na su sa abin da suka ga dama, su yi ɗinkin da suka ga dama.
Ƙwarai.
Wanda kuma ba haka ba ne, musamman ƙawayen amarya gaskiya su nake so mu kira a gare su. Za ka ga amarya da ango sun yi shiga su tsaf tsaf tsaf, amma ku ƙawaye kun zo kun matsa jiki, kun zo in rawa ce ma kuna abin da bai kamata ba.
Mayafin nan babu ma batunsa daman aka ɗan yi ɗan gwaggwaron nan shi kenan.
Shi ne ai. To, kuma ni fa kaga ba ma batun wai fa 'yan mata kaɗai ba, har matan aure.
Sosai.
Wasu suna da wannan su. Wani lokacin sai ka kasa tantance tsakanin budurwa ma da mata aure a gurin biki. Da an cakuɗe an zama ɗaya. Wanda kuma bai kamata ba, ya kamata a ce yanda sutura dama amfaninta shi ne ka suturce jikinka, ka ɓoye tsiraicinka, to bai kamata a ce kuma a zo a ga saɓanin haka ba.
Ƙwarai.
Dan wani ɗinkin da ake da yanayin da ake sa kayan ma sai ka ga dama an gwammace ba a sa kayan ba.
Tabbas. Wannan haka yake.
Da wani fabric mai kalan jiki da ake amfani da shi.
Da kika yi maganan wannan material ɗin mai kalan jiki, abu ne wanda yake jan hankalin mutane ƙwarai da gaske.
Sosai yanzu za ka ga ana sawa.
Sosai.
Za ki ga ba bambanci da shi da babu kusan duk ɗaya.
Sai ka matso kusa za ka gane cewa ashe wai ba fatar jikin mace bace ba, ashe wai wani yadi aka sa.
In ko maganar hoto ake kai daman duk tunanin ka ma fata za ka gani gaskiya.
In a hoto ne dama za a yi tunanin kawai jikinta ne.
Kuma duk dai menene, magana ce fa ta tarbiyya. Yayin da ka samu tarbiyya mai kyau tun daga gida.
Ƙwarai.
Za ka san wajen bikin da aka je akwai wanda suka haife ka, wasu sun yi kakanni da kai, abubuwa da yawa za ka haɗu da mutane.
Sannan kuma yanayin canjin sutura da aka samu daga da zuwa yanzu bai ba da license ɗin kuma a dinga yawo A cikin tsiraici ba.
Sosai.
Fatima, yau me za mu ci?
Yau yam balls za mu yi.
Babban magana. Ka shirya?
Muna can.
To bari mu dawo.
Masu kallo, bari mu fara da shirin nan na farko a cikin jerin littattafan shirye-shiryenmu, ma'ana harshe, harshe tubalin gina al'umma.
To barkamu da shigowa zangon harshe tubalin ginin al'umma. Ƙasar Hausa ƙasa ce da ta yi fice wajen iya salo na bukukuwa, wanda wannan na janyo hankulan baƙi daga ciki da wajen ƙasar ita kanta Najeriya, wanda suke halarta waɗannan tarurruka da bukukuwa domin ganin abubuwa masu ɗaukan hankali da kuma yadda ake baje abubuwan al'adu da dama. Sallar gani na ɗaya daga cikin irin wannan taruka da bukukuwa da ake wanda wasu masarautu aka san su da su. Yau ita za mu kalla tare da Malam Nasir Wada Khalil, wanda zai mana fashin baki shin mecece ma sallar gani kuma da wasu abubuwan da suka jibance ta. Da fatan za a ba mu aron lokaci domin jin yadda tattauna za ta kasance. Malam, barka da shigowa.
Yawwa, barka ka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Zan iya tunawa a kurkusa a kamar nan yankin sau tari za ka ji an fi karkata zuwa ga Gumel. Cewa za a ce ana zuwa tare abin nan sallar gani, sallar gani. Wasu sukan rikice su ce to bayan sallah babba, sallah karama akan kira ta da sallar gani. Ina tarihin wannan shi biki da ake yi, ina ya samo asali?
To, akwai ƙauli guda biyu na asalin sallar gani inda ya samo asali. Wasu sun ce a Daura ne, ko mutanen Daura sun ce a Daura ne. Wasu sun ce a Maiduguri ne.
To.
To, amma kowanne account ɗin da ya bayar daban-daban ne. Su 'yan Daura gani mu gana ne.
Gani mu gana.
Mu gana.
Okay.
Su kuma bare-bari gani tuƙi ne.
Can mutanen
Kowanne da abin da yake nufi. Su a wajen Daurawa duk 'ya'yan Bayajidda da abin nan wannan dai da suka zo suka kafa kafar ƙasar Hausa, a wannan lokacin ne suke zuwa su taru su gana da junansu, su tattauna abubuwa da suka shafi mulki na yadda za su mulki wannan ƙasar, the government policies da sauransu, su shawarwari a tsakaninsu, su komai. Shine gani mu gana.
Na'am.
Kaji yadda su suka kawo asalinta.
Idan na fahimci wannan bayani ko fashin bakin, shin kamar wani lokaci ne da su 'ya'yan wa'annan masarautu suka ware na dawowa a Ghana domin tattauna abubuwan da suka shafi ita wannan
To ayan katina su suka fantsama suka yi Hausa bakwai. Ga 'yan uwa bakwai da sauran, tunda yanzu sarkin Daura Faruk Umar Faruk ya hana a ce Banza bakwai.
Banza bakwai. To an janye.
Ya mai da shi 'yan uwa bakwai. To mu kuma kasan in sarki ya yi doka, ai kamar gwamnati ce ta yi stamfi akan abu.
Gaskiya ne. To ai gwamnatin ce ita ma. Ta wata fuskar ko na.
To kaga nasu kenan shine gani mu gana.
Na'am.
Su zauna su tattauna harkokin mulki, su zumunci, su fitar da su magance, su shawarwari akan matsaloli da yadda za a kawo harkar ci gaba da sauransu. Waɗannan
Ya ɗan tuƙui kuma.
'Yan gani tukui kuma su ne bare-bari. Su abin da suke faɗi shine wato wannan lokacin kowa yana zuwa ne don a gan shi, a ga irin yawan mutanensa, a ga irin shirin yakinsa, military might ɗinsa.
To wannan kamar firgitarwa ne, tsoratarwa suke ko?
Saboda yanayin lokacin nasu.
Isa ake nuna ko kuma?
Yanayin lokacin ne yake nuna haka, ba wai isa ba ne. A'a, a nan za a gane cewar to wane, karka manta sun sha hare-hare.
Haka.
Kuma in ka koma bare-bari, yawancin kalmomi na yaƙi da na mulki duk daga barbarci ake samu su.
Saboda sun riga ma abin nan. Yanzu misali in ka ɗau doki, kili barbarci ne, bikili barbarci ne, kilisa barbarci ne, linzami barbarci ne.
Malam, zan tashi zan tashi fa.
A kar ka tashi, ya haƙuri.
To, mu je.
Ya haƙuri.
Mu ci gaba.
To yaren bare bari ne.
To yau to mu je.
Ai saboda na san halin da ake ciki.
Mu ci gaba.
Wannan suna cewa bare bari Fulani a cikin kuwaye babba wasan ku ba doke doke.
Eh, mu ci gaba dai, mu ci gaba, eh.
To za ka ga duk waɗannan sukan sakali duk barbarci ne, in dai ba na yi kuskure ba. Sau da haka hatta addinin za ka ga ta nan ya shigo, doki ta nan ya shigo ƙasar Hausa da sauransu. Sau da haka suna da wannan, sun sha yaƙe-yaƙe, sun sha abin nan. Kuma an ka lura a inda suke, irin daulolin da suke kewaye da su da sauransu, duk za a abin nan. Sau da haka wannan ce ta sa duk shekara kowane jarmai sai ya zo da mutanensa.
Amma ni zan yi tambaya.
A ga irin yanayin dawakinsa da irin siffan mayakansa da irin kayan yakinsa, shine tukwi ɗin. Sai a ga ina ake da rauni.
Na.
Duk maganar mulki ce.
Ni ganin gani, kaga a Hausa ni in aka ce gani, eh, a zahiri ka gani na ganka gani.
Ai duk a yanzu ma haka take.
Su ma su ma aro ganin suka yi, so nake ji su bare barin su ganin dama akwai ta a yaran su ko kuma arowa suka yi su ma gani.
A'a, wannan akwai katari, akwai abin da a turanci ake kira concurrent modernity. Wato wani abu da zaka ga yana faruwa a nan yana faruwa a can. Ban san kalmar ganin ko asalinta daga barbarci take.
Ko kuma tukui din tukui din ce tasu.
A'a, ai wato malamai da suka tashi wasafawa shine suka bambanta.
Ok, gani eh, kuma da gani.
Gani tukui, ma'ana ka gani ka ga abin da nake da shi. Gani mu gana, ma'ana mu zo mu mi shawara da sauransu, kamar theorization ne da ake yi na abin nan.
Ok. Yanzu na fahimta.
To wannan shine abin da aka kawo a matsayin asalin sallar ganin, kamar yadda ka tambaya.
Na ambaci Gumel. A to ta yiwu banda waɗannan ɓangarori guda biyu wanda ake neman alaƙanta tushe.
To ai Gumel ɗin da ka ambata.
So dama so nake makalli wasu masarautu ne kuma aka san su da yin ita wannan. To za mu iya cewa su wayancan sun biyo sahun kwaikwayo kenan.
Yauwa, yanzu misali ayan ka ɗauka wasu na bare-bari ne masarautun da suke sallar ganin, wasu na Hausawa ne.
Haka. Ba Fulani ba?
Ito za a yi to na Fulanin ne ko na Hausawa.
To.
Amma idan ka ɗau Gumel, ka ɗau Macina, ka ɗau Haɗeja,
That side. Can ne.
wannan na Fulani ne?
A can ne na da ya ce ma na ce ma that side. Malam, yau kamar ƙoƙari kake ringa haɗa ni da sa'an gubur, wallahi dai kallo na suke.
Kaga Mangawa ne da abin nan, duk abin nan ɗaya ne.
Eh.
Har ka tsallaka Nijar, ai ana yin ta har a Damagaram.
Haka.
Ƙarƙashin tutar Shehu suke, da Sultan na Damagaram a ƙarƙashin tutar Shehu yake, daga baya shi ma ya zama sultan.
Amma in aka je can Damagaram can ai kamar tutar Shehu ai ɓangaren kamar Fulani ne ko?
A'a, ai abin da nake gaya ma, ai ba shi yasa ni ba zancen tutar Shehu Dan Fodiyo nake ma ba.
Yau okay to kai sai dai ai.
Zancen waɗannan masu mulkin.
Eh.
Duk inda Bagumale yake mulki, ai kaga ba Bahaushe ba ne, tushensa barbarci ne.
Haka.
Haka ne, haka zalika Macina, haka zalika in ka ba Haɗeja, za ka ga in ka tafi ka tafi ka tafi sun fi alaƙa da can akan nan. Idan ka dawo Daura.
Bari kafin mu koma Daura ɗin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci dan na ɗan sha'afa saboda yadda malam ya ɗauke ni ina ta ƙoƙari ne muku tuƙui ni ma, amma za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda aka tsaya daga ce mu. To barka mu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Shin ka taɓa jin abin da ake ambato da sallar gani? A wani biki da ake yi a garuruwa ko kuma masarautu da dama a arewacin Najeriya. Yau shi Malam Nasiru Wada Khalil yake muna fashin baki akai. Duk da je kafin mu tafi hutu, Malam yana ƙoƙarin rinjayar mu mu karkata ga ɓangaren abin da ya shafi su Alan Guburo. Gane tukui Bangare ɗaya aka taɓo, amma akwai ɗaya ɓangaren, haka ne ko mana?
Eh.
To, bismillah.
Sai mu ta 'yan jarida ne balansu.
Yawa, to bismillah.
In ka ɗau Daura, ita kuma ai Hausawa ne.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Ba dai ba dai Fulanin a ciki kenan dai a cikin lamarin nan.
In ka ɗau Mirya. In ka ɗau Mirya, Hausawa ne.
To da ai Hausa Fulanin mu haka muke.
Yawwa, to da sauransu. So da haka su ma suna yi. To kaga wannan 'yan gani tuƙuki, 'yan gani magana.
Yawa, mun dawo burga ne mu gane.
Yawwa, saboda haka kowanne da Hausawa da bare barin duk suna yin wannan sallar ta gani. Kuma za ka ga cewar duk inda ake sallar ganan sun ɗau wannan tarihin sun ajiye, suna ɗabbaƙa shi. Domin me? Idan ka ɗau misali kalmar gani magana, duk wanda yake Gumel, idan sallar gani ta zo sai ya koma.
So saboda lokaci, bari mu ɗan kalli wasu abubuwan da suka jibanci ita kanta sallar. Shin kamar me da me suka tattara ko kuma suka sake da alaƙa da ita wannan abu, me da me ake nunawa a wannan lokacin?
Abin da sauran masarautu suke yi a sallar Idi babba da ƙarami, wanda a Kano aka fara shi shekara 500 da wani abu, su kuma irin wannan suke yi a wannan wata, a watan Maulidi. Ai ganin a watan Maulidi ake yin ta. To abin da ya kawo ta watan Maulidi, ka san ya nuna ma cewar musulunci ne ya kai wani mataki na birin ƙasa a wannan gurin saboda darajar wannan watan, domin shine watan da aka haifi fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ai za ka ga bayan nan inda kuma ba sa sallar ganin, kamar masarautar Kano, kamar sauran Zazzau, ai suna zaman maulidi kuma. A gidan sarautar ana yin karatun maulidi, sarki ya fito ya zauna a yi da shi. So ma'ana kawai in ka tattara ma'ana sallar gani, sallar maulidi ce.
Akwai wasu alƙaluma da suka nuna kamar daga wani lokaci aka fara ta, saboda waɗannan masarautu, tunda har abin maulidi ya shigo ciki, suna da alaƙa da tun tushen sarautar dama can ake yi, ko kuma akwai wani lokaci da ake tunanin a lokacin?
Ka san tun ƙarni na 14 musulunci ya shigo. Saboda haka kuma ƙarni na 15 aka fara wannan hawan sallar da sauransu. Saboda haka magana ce dai duk in ka bi ta za ka ga kowace da wannan na hawan sallar da wannan ɗin ba za su gaza shekara 400 da wani abu ba zuwa sama.
Kasan shi hawan sallah, za ka ga kusan kowane hawa da irin kowace rana da guraren da ake zuwa da wasu duk salon iri ɗaya ne.
Su ma tsarin iri ɗaya ne. Salon iri ɗaya ne. Yanzu Haɗeja hawa uku suke yi. Ba zan iya tuno sunayen hawayen ba, amma hawa uku suke yi. Gumel ma suna yin biyu ne ko uku, na manta.
Babu ba a samu sauyi ba, wani ƙari ko rage?
A'a, Kowa da nasa.
Kasan zamani yakan ɗan bujiro da wasu abubuwa.
Kowa da nasa. Amma za ka ji akwai hawan bariki, akwai ko hawan daushe, ko a ce hawan kaza da sauransu. Kowa da irin yanda dai wasu suke bikin sallah, haka su kuma suke bikin sallar maulidi da sunan sallar gani. Shine na gaya ma, watan ne ake mar wannan bikin. Masarautun da ba sa yi suna zaman maulidin, sannan kuma ana irin su takuta ha su duk za ka ga yara suna tasa sallar a wannan, manya suna tasa sallar a wannan. Za ka ga ana ta abubuwa haka.
To ban sani ba, tunda kamar lokaci ne na dawowa, 'yan gida da suka yi suke nesa su dawo saboda shi wannan biki.
Na'am.
Masarautun da ba su yi da su, ko akwai wani bincike da aka tabbatar da cewa kamar wa'yancan sun fi fita waje ne sama da kamar irin bakin da su wa'yannan masarautun, akwai kuma wasu bambance-bambancen da aka samu?
Abin da yake faruwa, su masarautun da ba sa sallar gani, mutanen cikinsu yawanci suna dawowa a sallah karama ko sallah babba. Ita sallah babba tana da togaciya na aikin haji. Akwai wanda shi duk shekara sai ya je aikin haji, musamman a da, ban san yanzu ba da abubuwa suka zama abin da suka zama. To so da haka in wani bai zo sallah karama ba, zai tari sallah babba, domin su da bikin da ake yi a shekara.
To amma su ko waɗannan su kuma bikin da suka ba muhimmanci a watan maulidin yake. Wata 3 bayan mutuwar watan babbar sallah kenan. Tunda shi Zulhaj shine watan ƙarshe. Ko?
Haka.
Sai ka da Muharram, Safar, sannan ka shiga Rabi shine watan.
To ni a iya nawa tunanin zan iya cewa kamar waɗannan masarautu, musamman kamar Daura, Gumel, Hadeja da suke gane, za ka ga akwai wani ƙara fito da sunayensu da ita wannan bikin yake, shi wannan bikin yake.
To ai dole ya fito saboda ba ko ina ba ne ake yi.
Irin tasiri yake da shi akan al'ada.
Kaga sallah ƙarama da babba, ai ko inda ba su da doki ko inda ba su hawa ai suna yin ta, saboda an gama azumi.
Haka.
Dole wannan ranar idi ce. Da babba kuma za a yi yanke-yanke, za a ci daɗi. So da haka ko inda babu abin nan dama ana yin ta. Wannan kuwa zunzurutun bikin ne aka saka shi a ciki. So da haka ko ba kowa ne yake yi ba. Mu a Kano zamanin Sabo Bakin Zuwa an fara hawan zagaye gari da maulidin, aka zo aka ajiye, domin inda maulidin za a yi dai a gidan Malam Nasiru Kabara suna zuwa su yi karatun burzanji. Sannan daga ƙofar Kwaro kuma gidan makaranta na Kwaro yanzu Malam Ali Kabir Karil shine suna yi su ma a gidan sarauta fa kenan, banda manyan gidaje irin su gidan Sheman Tijjani Zangon Bare Bari, Shehu Mai Hula Sanka da sauransu. Ana yin wannan bikin amma a cikin yanayin karatu, ba a yanayin mulki ba. Su ko waɗancan sun haɗa da karatun da tsari na mulki na al'ada duk sun haɗa shi a ciki dan dai a ji daɗin watan, wato a bawa mutane ƙarfin gwiwa na yin abubuwa a
Lokutan sukan yi daidai ne saboda ban taɓa gaskiya, ban taɓa mai da hankali ba, ko kuma Suna rarrabawa.
Suna rarrabawa. Akwai wanda suke yi kamar Gumel, ina jin akwai dai wanda suke yi Juma'a, Asabar, Lahadi. Akwai kuma wanda ba sa tafiya su haɗe da weekend, ba da weekend suke haɗewa ba.
Ranakun aiki suke zaɓa.
Akwai ranakun kawai da suke zaɓa. Su kowanne kuma dole suna yi yanda wannan ba za ta haɗe da wannan ba. Da wahala ka ji ana sallar gana a Daura yau, ana yin ta a Haɗeja da Gumel yau. Sai kaga an bambanta, an gama ta Daura an shiga ta Gumel.
Kenan Ita ba ta da tsayayyen wani lokaci tunda ba kamar lokacin sallah ba, zama ake yi kamar a majalisar sarki ko wani abu a ce a lokaci ba idin ya kawo watan ne.
Watan ne wani abu. Ba idin ne ya kawo abin ba, Watan ne ya kawo.
Haka.
Shi idi kaga rana ne. Yawwa, wannan ko watan ne ya kawo. Saboda haka suna da yin maimaita, don wasu dawakin ma da su ake dawafi daga nan a tafi da su can ai hawan, a tafi da su can ai hawan. Saboda in ka ɗau yanzu kamar Daura, mutum ɗaya sai ya hau da doki 100.
To lokaci ya riga ya riske mu, ban sani ba ko a gurguje ko da yar dakika ɗaya biyu ne haka za a ba mu shawara game da abin da shafi, don wannan kamar wani abu ne na sake fito da kamar al'ada, gashi kamar da na ambata an yana tallata wa'annan garuruwan su kansu, ya ƙara fitowa da su. A gurguje wata 'yar shawara za a yi ba.
To kamar yadda na faro ma zancen Daura, na ce ana hawa dawaki da yawa da sauransu, wannan yana da kyau, amma dai gwanda a fidda wata fasahar, ba yawan dawakin ba.
Ba.
Saboda shi abin da zai ɗore, musamman yanayin abubuwa da suke canjawa, kada sarautar ta zama idan ba da shi ba zan yi sha'awar ta ba.
Gaskiya ne.
Saboda wanda suke da shi suna hawa da manyan dawakai da doki ɗaya kamar na sarki, in ka kalle shi daga sama zuwa ƙasa sai ci ma miliyan 8, miliyan 10.
Hasbunallah. Malam, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallo, lokaci ya riga ya riske mu. Idan kana zuwa wannan kallo ka kalli doki kuma kaga kuɗin da ake kashe masa, ka san cewa lalle ka kashe kwarkwata idonka, saboda abin da ka gani yayi kyau. Ka ji daga bakin malam irin kuɗi da hidimar da ake kashewa akan waɗannan dawakai, musamman da ake hawan sallah da kuma gane da su. Mu dai 'yan ɓangaren gani mu gana ne, ɗaya ɓangaren na gashi tukui shi can gefen muna taya ko mun gode ƙwarai da gaske malam. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Madalla masu kallo, barka mu shigowa zangonin da muke kasancewa da baki da mu tattauna da su akan abubuwan da ya shafi rayuwarsu da ma ci gaban da suka samu da wanda suke mafarkin samu a nan gaba. A yau muna tare da Malam Ahmad Muhammad Bamba, ko na ce muku Ahmad Muhammad Ahmad. Zan so a fayyace mana sunan nan yayin da muka shiga. Ya kasance zan ce matsakaicin dattijo wanda yana da abubuwa da yawa da tarin fikira da ilimi da abubuwa sosai sosai, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suke jagorantar matasa don su kai su inda ya kamata a ce sun je. Malam Ahmad.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Barka da kasancewa da mu.
Barkamu da wannan lokaci.
Masu kallo wasu sun san fuskanka, wasu ba san fuskanka ba. Na ƙara bayani? Ko kuma za ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka?
Bismillah.
Ɗan takaitaccen tarihinka.
To, masu kallo da saurare, barkamu da wannan lokaci. Sunana Ahmad Muhammad Ahmad, ɗan Kano ne ni, an haife ni a nan, na yi karatu a nan, kuma na aiki yanzu a nan Kano. Nakan sha wahala wurin ba da tarihin rayuwata, tunda rayuwa ba wani tsawo ne da ita sosai ba. Amma na karanta computer science a Jami'ar Bayero, first degree da second degree computer science, kuma na yi aiki da gwamnati, ina kan aiki da gwamnati ma shekara 10 kenan yanzu, kuma mukan ɗan yi kasuwanci haka. Sannan kuma gaskiya rayuwata a taƙaice, tarihin rayuwata ya ƙunshi abubuwa da suka shafi karatu, aiki na gwamnati, aiki na kamfaninnika da kuma yanzu kamfaninnikan da muke running. A taƙaice kenan.
Wannan a taƙaice kafin mu kai ga kadamu da za a buɗa su.
Tabbas.
A karon farko, Malam Ahmad, za mu so mu ɗan san ya kake kalla idan muka ce youth development, ya kake kallon wannan al'amari?
Matasa su ne ƙashin bayan ci gaban kowace al'umma. Kuma al'ummarmu ta Hausa ko al'ummarmu ta Arewa ko Najeriya ko Afirka ma baƙaƙe, wannan shi ma it's the same for al'ummarmu. Ci gaba ba zai samu ba, zai tabbata ba har sai matasa sun samu ci gaba. Kullum akan ce matasa su ne shugabannin gobe ko youth are the leaders of tomorrow. So matasan za su zama waɗannan shugabanni ne na gobe idan suka wato kula da rayuwarsu, suka yi developing rayuwarsu. Shugabanci ba wai haka kurin ake ba wa mutum ba, mutum ne yake nuna ƙwarewa ko yake nuna responsibility, ya jagoranci al'umma. So kafin matasa su zama waɗannan shugabanni na gobe, dole sai sun yi building ɗin kansu, dole sai sun yi developing ɗin kansu, sun yi developing ɗin capacity ɗinsu. Shekara fiye da 10 gaskiya ta rayuwata, in ka cire shekaruna na jami'a, kusan shekara 10 ta rayuwata yanzu na mai da hankali ne akan developing ɗin kaina da kuma developing ɗin sauran matasa.
Da muka kake maganan issue na developing matasa da sauransu, kuma abubuwa na horar da su kansu matasa da aikace-aikacen da kake yi da kamfaninnika mu jingine aikace-aikace da kake yi da gwamnati, ta wani fanni ka fi kwarewa wajen fannin ba da horo?
To, kamar yadda na faɗa, na yi digiri na ɗaya da na biyu a computer science a Jami'ar Bayero. Farko da na fara aiki gaskiya, na fara da na yi aiki kaɗan a Katsina tare da wani kamfani Cotecna, wanda kamfani ne na da suke cargo inspection, suna aiki da custom a Katsina. Briefly ne wannan aiki, sai daga baya sai na dawo nan Kano, Informatics Institute, na koyar da computer tun da dama shine abin da na kware akwai. Koyar da programming, software development da kuma sauran abubuwa da suka shafi na'ura mai ƙwaƙwalwa. A kimanin shekara 5 ko 6 da suka wuce, na canja yanayin abubuwan da nake yi daga koyar da computer science zuwa bincike mai zurfi akan business shi kan shi, yadda za a haɓaka business, yadda za a fara shi, yadda za a haɓaka shi, da kuma yadda za a taimaka ma ƙananan masu sana'o'i domin su haɓaka businesses, kasuwancin da suke yi, musamman matasa da kuma mata. Wannan kenan business development, da kuma bincike da kuma karatu Akan wato personal development, wato yadda mutum zai zama wato mutum mai alfanu. Na bincike sosai, karatuttuka da yawa da nake yi da kwasa-kwasai da nake yi akan wanda nake yi, saboda zan iya taimaka ma al'umma ne idan na fara taimaka ma kaina. Zan iya taimaka ma mutane su zama masu tasiri idan ni na kasance mai tasiri a kankin kaina. So kusan yanzu gaskiya abin da na fi mai da hankali ga shine strategy da kuma capacity building da kuma strategy.
Kai maganar businesses, wasu tunanin haka like businesses na kwari kaza, irin kasuwanni da sauransu. Well, kuma akwai tarurruka da yawa da kake attending, issue na digital abubuwa kuke ba wa matasa horo da makamantansu. Ya kake kallon wancan da kuma wannan na digital one?
Duk suna tafiya ne, suna taimaka ma juna ne. Kamar yadda ake faɗa a duniyar business shine technology enabler ne, wato technology yana taimaka ma duk inda ka kai technology zai taimaka. Misali, inda babu technology, harkar sadarwa za ta samu tasgaro sosai, za ta samu matsala, harkar lafiya, harkar ilimi. Kamar da ake cewa E is enabling. Duk inda aka kai technology yana enabling, yana taimaka ma wannan ɓangare. So haka na a kasuwanci, kamar yadda yanzu idan ka duba kasuwanninmu, misali zan bayar da 'yan kasuwa ta Kwari, za ka ga da yawa akwai wanda ko dai su daga cikinsu 'yan kasuwar ko kuma wasu daga waje da za ka ga suna tallata kaya na 'yan kasuwa. Zai yi wuya a rana ka buɗe status ɗinka baka ga wani yana tallan shadda ko hula ko atamfa ko wani abu makamancin haka ba. Kaga wannan ana amfani da technology ne, digital media. Sannan kuma haka na sauran businesses da yawa da za mu gani yanzu ana amfani da technology, computers especially. Kuma technology bai taƙaita ga wai amfani da WhatsApp, digital social media platforms ba.
Gaba ɗaya cycle.
Yawwa, gaba ɗaya. Yanzu in ka je shaguna, alal misali ka je irin shaguna namu na nan inda ake sai da kaya, maybe ko Sahad da sauransu, ga in ka je layin biyan kuɗi, zaka bi layi, in ka mika kaya za a haska shi ne, gaba ɗaya kuɗin zai fito automatically, ko da kuɗi a jiki ko ba kuɗi a jiki, computer za ta fito da kuɗin, kuma za a yi ma total. In akwai discount da za a bayar, computer da za ta cire wannan discount. Wannan da abubuwa ne da suke samuwa ta hanyar technology, especially digital technology.
Malam Ahmad, bari mu je hutun gajeren lokaci.
To, masha Allah.
Masu kallo ma tare da Ahmad Muhammad Ahmad, inda muke tattaunawa da shi akan issue na technology da ma personality na shi. Za mu je hutun gajeren lokaci, ita mun da za mu dora. Masu kallo, barkamu dawowa daga hutun na ɗan gajeren lokaci, inda muke tare da Ahmad Muhammad Ahmad a cikin shirin nan na da muke tattaunawa da baki na musamman. Malam Ahmad, kai mana bayani yadda abubuwa suke musamman ta fuskan technology. Akwai mutane da dama da muka ce za mu yi hosting Ahmad Muhammad, sai suka ce me yasa a sunanka ba ka saka Bamba bayan kai dan malam ne?
To shi kan shi malam sunan shi Ahmad Muhammad Ibrahim. Bamba ɗin kamar lakabi ne. Officially shi ma Ahmad Muhammad Ibrahim yake. Ni ma officially Ahmad Ahmad Muhammad da ke Ibrahim. Wato da ina makaranta, iko Allah, a primary school sai aka samu wani mai irin suna Ahmad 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 Ahmad. Muna amfani da suna biyu. So sai ake samun confusion tsakanin ni da shi. Sai ake fara mun amfani da third name ɗina a matsayin surname. So shi sa sai na koma Ahmad Muhammad Ahmad Muhammad Ahmad. So officially sunana Ahmad Muhammad Ahmad, kamar yadda shi ma sunan shi yake Ahmad Muhammad Ibrahim.
Wancan lakani ne aka Kuma kai ma ba kai ba da buƙatar lakani.
Ya lakani ne tabbas. To ai lakanin nashi ne, nashi ne.
Idan muka kalli yanayin aikace-aikacen da kai da kamfaninnika da har yanzu kana aiki da ma'aikatan gwamnati, maybe a matsayin lecturer ko wani abu, ɗalibai da dama sukan ba ma malami suna a cikin aji. A yayin da ka koyar a informatic, maybe da ka samu wani suna da ɗalibai suka baka?
Ai sunaye kala-kala, wanda na sani dai, akwai lokacin da suka samu, lokacin da nake koyar da su system analysis and design da kuma algorithm development, suka samu suna Algorithm. Ni dai ban san sunana ba ne ba. Wata rana na zo zan shiga class, na zo wucewa sai na ji ana "Ga Algorithm nan, ga Algorithm nan, ga Algorithm nan." Haka na akwai cikin course ɗin da akwai abin da muke input and output, yadda za a Yi programming yadda za a tsara kwamfuta ta karɓi bayanai daga mutum da kuma yadda za ta fitar da bayanai, input da output. So ina yawan faɗa wannan computer input, computer input, ko kuma how to input information. Aka samu wasu daga cikin yaran suka samu input.
Akwai softwares da dama da ake amfani da su a halin yanzu, musamman a duniya baki ɗaya. A cikin aikace-aikacen ka, akwai gudunmawar da ka bayar wajen developing wata software da ake aiki da ita?
Yes. Akwai projects da na yi participating in, projects na akwai wani agricultural project. I don't have to call the name, but mun yi musu developing systems har kusan kala uku ko kala huɗu. Lokacin it's one of my, yana ɗaya daga cikin projects ina na farko farko da na yi. Mun yi musu developing system na data collection wanda za a karɓi data instead of a cike form, ko kuma in aka cike form ɗin a digitizing data ɗin. Muka yi musu wannan system ɗin. Sannan aka yi system da za a iya zuwa a capturing data ɗin manoma a ƙauye inda suke, beyond just their personal data, name da sauransu, ba har da bio data, thumbprint da sauransu, da hoto da sauransu. Mun je ƙauyuka da yawa aka karɓi wannan data ɗin ta yadda aka danna ko in manomi ya sa thumbprint ɗin shi za a ga bayanan shi gaba ɗaya. So mun yi developing irin waɗannan systems ɗin sosai, yeah.
Da kai maganar karkara sai na tuna magana ta developmental space. Ahmad, wace gudunmawa kake badawa a wannan ɓangare?
To, na yi aiki a development space for shekara 4 kenan yanzu ko shekara 5. Akwai wata ƙungiya ta mu, Global Shapers Community. Na yi joining Global Shapers, ƙungiya ce ta matasa 'yan ƙasa da shekara 30. Lokacin da na yi joining na ƙasa da shekara 30 tabbas. Mutum ya kai shekara 33 zuwa 35 dole zai fita daga ƙungiya, zai zama alumni, wato kamar dattijawan ƙungiya kenan. Amma ba Yawwa, so yanzu muna daga cikin dattijawan ƙungiya, alumni kenan.
Yanzu ku dattawa ƙungiya.
Kungiya ce ta matasa da babu wani albashi ko na makamancin haka. Kawai matasa ne kimanin 20, 30 aka muke zuwa mu contributing abin da za mu iya domin mu taimaka mu kawo gyara a irin problems da muke gani in society. Da irin wannan mun yi wani wata project wanda yana ɗaya daga cikin project ɗin da ne participating da kuma ya ƙayatar da ni sosai. Ko wani gari a Warawa, ba shi da nisa sosai daga cikin garin Kano, amma kimanin shekara 20 da wani abu lokacin da muka je, tun 1999 rabon su da ruwa a wurin, wanda ta kai ga wasu iyayen ba sa iya barin 'ya'yansu su je makaranta, saboda in ka bar ɗanka ya je makaranta baka da wanda zai je baka da wanda zai je ma ruwa.
Ba wanda zai ebo maka ruwa. Malam Ahmad, me yafi burge ka a rayuwa?
Wannan tambaya ce mai matuƙar wahala, amma ina so in ga mutane suna ƙoƙari su kawo ci gaba a rayuwar wasu daban, ba wai iya rayuwarsu ba. Ina ɗaya daga cikin abubuwan da ya fi burge ni kuma abubuwan da nake ƙoƙari in mai da hankali a kai kenan. Ka kawo ci gaba because ta wannan ne kaɗai za mu samu irin ci gaban da muke buƙata a rayuwa. Za mu rage matsalolinmu, za a rage crimes da sauransu. Idan ina kallon ka, ina ƙoƙarin in kawo ci gaba a rayuwa, ina son ka ci gaba kuma ina ƙoƙarin in taimaka ma ta kowace hanya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi burge ni.
A ƙarshe, wani abinci ka fi ƙauna?
Kowane abinci da yake da alaƙa da wake.
Malam Ahmad, mun gode.
Ya gode sosai.
Masu kallo, ku ji yanda tattaunawar mu ta kasance da Ahmad tun daga zangon farko har zuwa muka je muka dawo. Ya faɗa abubuwa da yawa musamman akan matasa waɗanda su ne ƙashin bayan al'umma a kowane lokaci. Ba wai society Nigeria ba, the whole world. In dai matasa sun zama mutane, to al'umma ta zama abu mai amfani. Za mu je hutun gajeren lokaci, idan mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Shirin Zangon Baƙi kenan, mun yi lale marhaban da Malam Ahmad Muhammad, muna farin cikin kasancewa tare da shi, inda Mustapha shi ya taya mu tattaunawa tare da shi. Mustapha yana ta haka da kai kuma yana kallon sarauniyar girki direct.
A'a. Ai haka ɗin da nake da kai kina magana sai na tuna ashe ke ma fa yar technology ce ko?
Kwarai da gaske, ai ni wannan hirar ne aka yi wa, na so a ce ni na zauna ma na tattauna tare da shi.
Ba kuma next time sai ki zauna ai.
Amma babu komai.
Sai mu ga me da me za a yi developing.
Sai dai kaga ana ta mai da wani yare za mu dinga yi na technology da ba za ku gane ba.
CC plus da kaza. Fatima Godobe tana gefe tana sauraron mu a cikin shirin nan na Muna Ƙarya. Fatima, sarauniyar girki,
Na gode, amma Maryama, in za a yi technology ina a sassauta mana.
Mun miki handing over. To shi kake damu, ai Mustapha ne kawai ba zai gane ba, amma ke da duk na bayan fage duk za ku gane.
A yi technology kawai.
A yi technology.
An saba fa.
Kuma kin san dai dalilin da yasa na faɗi haka, in an zo plating a san abin yi yawwa.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan yam balls ɗin, ana buƙatar kayan ƙamshi da sinadarin ɗanɗano, ana buƙatar garin biredi, breadcrumbs kenan, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar albasa, attaruhu, sausage da kuma dafaffiyar doya. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara ne da ɗan soya kayan miyan nan. Zan ɗan ɗebi mai, ba wani mai yawa ba. So idan sun ɗan fara soyuwa, ba wai soyuwan da zai zama sun ƙone ba. So za a ɗauko albasa za a zuba a ciki. So idan an ɗan soya albasa an ji ta fara ƙanshi kuma ta fara laushi, ta risina kenan, sai a ɗauko attaruhu shi ma a zuba a ciki. Shi attaruhu ya danganta da yadda ake son a ji yaji. In kana so kamar tunda wannan kamar wata ƴar sauce za mu yi, kana so kamar ka ɗan saka attaruhun ya yawa kuma kana tsoron yaji ya yawa, to zaka iya jajjaga tattasai a yi amfani da shi, sai a haɗa attaruhu da tattasai a saka. To daga nan zan saka ɗan gishiri ba mai yawa ba, sannan ga thyme shi ma za a saka, sannan ga black pepper shi ma zan saka shi. To sai abu na kusan ƙarshe da zan saka shine sausage. Kamar yadda kuke gani an yayyanka shi, wannan shine kamar a madadin nama ko kifi da mutum zai yi amfani da shi. So duk wanda kake da shi, walau nama, kifi, tsokan kaza ko sausage ɗin, duk zaka iya amfani da su. In ma baka da su zaka iya yi, ba dole sai an saka ba. To kawai bari in juye shi dai shi ma gaba ɗaya. To zan ɗan barshi ya ɗan dahu kaɗan, kafin nan sai a zo a fasa ƙwai.
Maryam, ina ta son na yi magana. An ce za a yi yan ban ga an ɗauko turmi an fara daka ita ainihin doyar ba. Sai can sausage, sai nan kwai.
To sarauniyar girki fa kina ji.
Mustapha, kafin Maryam ta baka ansa, kar ka bani kunya, kai da nake yaban ka a nan ina cewa kana gwadawa kana yi a gida.
Eh, haka ne, amma dai
To me kake ci da baka na zuba? Masu kallon mu, yanzu wannan kuma sinadarin ɗanɗano ne.
Kenan.
Zan zuba shi. Ba wani zaka kimanta yadda ya kamata a zuba, saboda doyar da na dafa ta already na dafa ta da gishiri, sannan ita kanta wannan ɗin kun ga an saka gishiri, sannan ga ɗanɗanon da sausage yake da shi, sannan a jikin ƙwai ma na saka gishiri. So dole sai an yi a hankali an kimanta yanda idan aka haɗa su ɗanɗanon zai zo ya balancing. To yanzu ita wannan an gama da shi. Ga man da za mu yi suya, zan ɗora shi ya fara yin zafi. To yanzu abu na gaba da za mu yi shine ga doyarmu. Doyar ka ka tabbatar ka wanke ta, ka ɓare ta, an wanke ta, sai a dafa ta. Za ka iya dafa ta da gishiri, za kuma ka iya dafa ta haka yanda dai kake so. So za a iya mashing ɗinta a tabbatar ta dahu sosai yanda za a ci, ko kuma a yi ni wannan grating ɗinta ne bayan na gama dafa ta sai na yi grating ɗinta, ko kuma za ka iya daddaka ta a cikin turmi. So duk dai wanda ya fi maka sauƙi da shi za ka yi amfani.
Inda Bayanin yake.
Ina ga wannan ya amsa tambayar mu.
Tambayar shi yauwa, eh.
Inda bayanin yake.
So za a ɗauko wannan abin nan ɗin zan zuba a ciki.
Inda kuɗin sharp sharp ne.
So zan ma iya juyewa gaba ɗaya. Sai wannan ɗin ma a ƙara. To za a sa cokali a jujjuya, amma dai zan sa hannu na juya saboda hannu zai fi sauƙi gurin juyawa ta haɗe jikinta sosai. So kuma akwai process ɗin da ba wai dole sai ka soya su waɗannan kayan miyan ba. A yanda suke in ka jajjaga su da komi da komi, so in dai ka tabbatar doyar ka ka dafa ta kuma ka yi mashing ɗinta, sai ka zo ka zuba su da su kayan ɗanɗanonka da komi a ciki, sai a duddunƙula. So ya danganta dai da wanda mutum yake so. To ina ganin dai haka ya shiga ko'ina. Zan ɗan fara mulmula kamar maybe guda 10 kawai. Kuma ya danganta yadda kake son girman su. Za ka iya yin waɗanda suka fi wannan girma, ko kuma ka yi haka ƙanana kuma mai madaidaita kamar wannan. Za kuma ka iya in ka mulmula kamar yadda nake yanzu, maimakon ka ce sai ka tara su, amma dai in ka tara kamar zai fi sauƙi, sai ka sa a cikin ruwan ƙwai, ka sa a cikin garin biredi, ka ajiye shi ma. To yanzu abinda kuma za a yi shine sai a zo a sa a cikin ruwan ƙwai. Da aka sa a ruwan ƙwai za a juya shi ko ina ya samu, sai a ɗauko shi sai a sa shi a cikin garin biredi. In baka da garin biredi za ka iya amfani da fulawa.
In ka sa a cikin ruwan ƙwai ka saka a fulawa ka soya, ko kuma ka fara sa shi a cikin fulawa ka sa a ruwan ƙwai. Akwai ma kuma wanda ake yin shi kawai yanda na mulmula shi haka, sai a sa shi a cikin ruwan ƙwai sai a soya shi. To, masha Allah, yanzu tunda already gashi man mu yayi zafi, kuma wutan dama a ƙasa na saka ta, so bana buƙatar ma in ce zan rage wuta, so zan fara sakawa. Amma dai kada mai ya je ya laso hannuna tunda da leda a jiki. Mustapha, na ji kamar kana so kai dariya na ce kada mai ya laso hannuna.
Ai ya ma yi. Ya ma yi. Shiru ne dan dai kawai kar na tona mishi asiri.
Na ji irin murmushin nan na ƙasa ƙasa. So za mu bar shi 'yan mintuna kaɗan, ba wani wahalan soyuwa ne ba tunda already komai mun riga mun dafa shi.
Yawwa.
So idan ya yi ɓangare ɗaya sai mu juya ɗaya ɓangaren sai mu kwashe.
Wai ai da kika ce kar ya laso hannunki?
A'a, to ai gaskiya ce.
Sai na ga to, kuma fa zai iya lasowa ko?
Eh, ai kaga da leda a hannuna
Mm.
kuma man ya ɗan yi ƙasa ƙasa shi ya sa. Biyu ya kamata in sa muku ko uku uku?
Ni uku shi biyu.
Mustapha, kai baka ce komai ba.
A'a to, na ga kin yi molding 10 da farko, ina tunanin biyar biyar za ki sa mana kuma kina maganan biyu.
Takwas na yi molding.
To sai ki sa mana hurhuɗu.
Eh, to ina tunanin Maryama uku, kai biyu.
Wa iyazu billahi.
Gaskiya shi ne abin da ya kamata.
Anya kuwa?
Ai haka?
To,
Ai mun riga an yi.
Mu je.
bismillah.
To masha Allah. To salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Masha Allahu.
Wai sallama kika yi?
Eh, sallama ne.
Okay.
Ban san ko kai za ka yi ba ko kuma ba za ka yi ba.
Ah, Fatima bana fara tambayanta.
Mhm.
Sarauniyar girki, na yi magana me ake ce masa?
Na'am. Dakawa.
Dakawa kuma ke kin yi grating.
Mm.
Da dakawan da grating duka kowanne yana tafiya daidai?
Eh, zai baka abin da kake so. Ni abin da yasa ban daka ba, turmi na ƙarami ne.
Mm.
In na ce sai na yi irin by batches ɗin nan sai na ga zai ban wahala, kawai sai na yi grating.
Yawo. Kaji 'yan gari.
Kuma ni sai nake ganin kamar grating ɗin zai fi sauƙi.
Ya danganta.
Kaman zai fi saving energy.
Kisan kana da masha ma ko kana da irin cokali haka mai ƙarfi, in dai ka dafa ta ta dahu to da komai ma za ka iya dagargazawa shine ai.
Mm. Musamman doyar zamani ma nan da nan za ki ga ta dagargaje.
Doyar ma ta zamani ce?
A doyar zamani ce mana. Ni gaskiya abin da zan ce da kika yi using bread crumbs ɗin nan,
Mm. Bari na fara gwadawa ko?
Mm.
kin san wasu za su, kin ce wasu za su iya saka flour, sannan kuma sai ganin kamar flakes ma zai yi.
Mm. Ai kin ga da cornflakes, kin ga da oat ma, shi ma za ki iya grinding ɗin shi ya zama powder, duk za ki yi amfani da shi.
Cornflakes. Tabbas. Bismillah.
Breadcrumbs ma kin ga irin biredi ya ragu a maimakon ka zubar, koyaushe ina
Fatima?
Mm.
faɗa mata a bar shi ya bushe a mai da shi garin biredi a yi amfani da shi. Me kake so ka ce?
Ai shikenan. Ah, yan bol yayi kuma ya bada ma'ana.
Kuma kaga za ka iya ci a haka ko ka ci da irin ɗan dip sauce haka ko ketchup.
Ƙwarai da gaske eh.
Mm.
Ketchup ɗin nawa ne ya zo ƙasa. In na
Ni
Ɗan mayo haka.
ɗauko
kamar ma ba na ga kin yi wani abu ba haka?
ba shi ne aka sa a ciki ba? Sauce ɗin nan da na yi?
To duk ya
Shi
Ba ruɗewa ne ba.
duburburce ne fa. A haba haba malam, ai daga gani gaba ɗaya babu bayani, ba sai an ce komai ba.
Masu kallo ma ba sai mun gaya musu ya abin nan ya tasting ba, saboda already daga expression ɗin Mustapha da yanayin maganganunsa da sauransu, kuma kun san ba a bayani, ba a cewa komai. Ya kake ta gaɗa kai?
Fatima, sannu.
Sannan mu gaba ɗaya kusa je in ƙarasa haɗa
Sarauniyar girki.
Fatima, ki sallama da masu kallo.
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
To masu kallo, kun ga dai yadda aka kasance da wannan yam balls ɗin. An zo da wasu techniques kala-kala daban-daban da suka bambanta da yanayin yam balls ɗin da muke yi a gida, musamman da aka saka sausage a ciki, breadcrumbs da sauran abubuwa da kuke gani a ciki. Kuma za mu ce yayi daɗi ƙwarai da gaske.
Abu ya ba da ma'ana ƙwarai da gaske, kuma na kusa na cinye nawa ma. Amma dai kar a manta batutuwan da muka tattauna a gefe, musamman shirin harshe da bakinmu, da kuma tun daga muka buɗe shirin mun yi maganganu masu muhimmanci.
Ƙwarai.
Kullum buƙatar idan aka yi wata magana wadda ka ji za ka amfana, ka ɗorar domin a amfani al'umma gaba Shiga mai kyau tana da matuƙar tasiri.
Gaba ɗaya. Haka.
Nuna tsiraici ba abu ba ne wanda yake da amfani a cikin al'umma. Ka yi abin da yau za a ce ka yi daidai, gobe a ce san barka, gata a ce barakallah. Kar ka yi abin da za a ce fa Allah da ya sauke.
Akwai gyara.
Akwai gyara. A madadin ita Maryama Fatima Gwadabe, jagorar shirin, da sauran abokan namu da suka taya mu kawo wannan shirin na bayan fage, muke ce muku mu kwana lafiya.